Yawwa, to mun fara recording class ɗin. So kamar yadda sanarwa ta gabata, abinda dama ya sa dai mu holding class tun daga Friday har zuwa jiya ba, matsalar network ne. To yau na ga kamar network ɗin ya ɗan dawo ne ɗazu, ba ɗan laifi. So that's why na ce bari mu hosting class ɗin and we should talk about hanyoyin da ake samun kuɗi a crypto. A lot of mutanenmu suna ganin only trading ake yi a samu kuɗi. No, akwai abubuwa da dama da zaka iya a crypto ka samu kuɗi, kuma ma wani lokacin sun fi trading kwanciya hankali. So da wasu hanyoyin ba ruwanka da emotions, ba ruwanka da wani psychology, ba ruwanka da waye, sai dai kuma shi ba lallai ya baka financial freedom kamar yadda shi trading zai baka ba. So but before we jump in, I just wanted to advise us on something. I'm very sure most of us a nan mun yi makaranta, ko da ba ni jami'a ba, amma mun yi secondary, wasu mu sun yi diploma, wasu mu sun yi har degree, wasu sun yi HND, maybe har da ma wanda suka yi masters. So abin da shawarar da nake so in bamu, not only on crypto ko kuma not only on trading ko forex ko ma duk abin da dai kake yi na rayuwa. So dole ka fahimci wani abu guda ɗaya. Zan ba mu misali da makaranta ne saboda ita ce kusan kowannen ma'anan yayi. Idan ka ɗauka journey ɗinka na makaranta da ka je ka yi, for example, idan diploma ka yi, kai ma ɗauka just secondary school ma, secondary school ka yi shekara 6 daga junior kenan zuwa SS3, daga JS1 to SS3, mu ɗauka iya wannan shine wanda zan iya cewa 99.9% na wanda suke joining class ɗin nan sun yi attending. 99.9% na waɗanda suka yi attending class ɗin nan, na san I'm very sure sun yi joining, sun yi secondary school. So idan muka kalla tsarin yadda makaranta take, da safe iyayenmu za su tashe mu, su mana wanka, su mana kwalliya, su sa mana uniform, mu tashi mu taho makaranta. La'asar ta yi ko azahar ta yi, ya danganta da kowa lokacin da suke tashi, da 'yan makarantar 'yan gayu da wanda ba ta 'yan gayu suka yi ba iri na da sauran mutane haka. Zai zamana me? Zai zamana idan lokacin tashi makaranta ya, za ka tashi daga makaranta ka dawo gida. Kana dawowa za a ce ka sake tafiya islamiyya. An yi committing time ɗinka into wani abu da zai sa baka da lokacin yin komai sai karatu, daga boko sai islamiyya, daga islamiyya maybe sai bacci ko filin ball ko dai wani ɗan abu haka na wasa. Abin da yasa nake so na ɗauko wannan misalin shine, idan da a ce yadda muka mai da hankali muka yi makaranta haka muke wa duk sana'o'inmu, kuma muka yi ta haƙuri, da wahala ka ga wanda yake diploma ya ce kai shi fa ya gaji, shi bari ya haƙura, ya san ba zai samu nasara a wannan karatun da yake ba. Da wahala ka ji wanda ya wannan. Amma me yasa muke wa kasuwancin mu haka? Me yasa muke wa crypto haka? Wani zaka ga bai fi wata 3 fa yana yi ba, wai sai ya ce a'a, shi bai samu kuɗi ba, bari ya haƙura. Amma lokacin da kake makaranta, ka je ka shekara 3 ko kana diploma, ko ka shekara 2 ko ka shekara 4, idan ba strike ba komai kenan, ka je kai digiri, baka taɓa cewa ka gaji ba, despite da fa in ka gama a Najeriya kake baka da tabbacin zaka samu aiki in dai babanka ba ɗan majalisar tarayya bane ba. Baka taɓa tunanin cewa bari ka haƙura da wannan karatun ba, saboda kana da hope, duk da false hope ne. Mafi yawan ma'anan muna da qualification amma ba ma aiki. So amma me, ba wai ina cewa haka karatu is very important, makaranta is very important. Amma me nake nufi, yadda muka mai da hankali muka yi karatu, idan da za mu yi wannan haƙurin da muka yi muka yi karatu, mu yi haƙuri wa rayuwanmu, ko da ba crypto muke ba, kai ko me kake siyarwa, in dai ka shekara 4 kana yi, wallahi sai ka yi understanding wannan business ɗin ciki da bai ɗinta, sai dai in baka mai da hankali ba. Mafi yawan mu crypton da muke cewa mun fara mu daina ba ta wuce wata 3, ba ta wuce shekara 1 maximum, sai mutum ya ce shi bai samu kuɗi ba, don haka ya haƙura. Ko kuma mining dama yake yi, ka zo ka yi mining after Notcoin ya fashe, ka yi joining su TapSwap, su Hamster Kombat, su Avacoin, su waye su waye. Avacoin sun zo sun yi beating ɗin mutum, me ake cewa, hands up down.
An ragargaje mutane. Kana tunanin za ka sai gida, kana tunanin za ka yi aure, kana tunanin za ka sai mota, sai gashi ka zo ka ƙare ko kuɗin datan ka da ka samu. A nan mun yi class ana gobe za a yi launching Avacoin, sai da na gaya muku da wahala wanda suka yi mugun dacewa a cikin ku ne za su samu 20,000 20. An ban jin a community na, a cikin community na, I am very sure da wahala a samu mutum biyar wanda sun samu 20,000 a Avacoin. Amma daga lokacin da ka fara Avacoin, da mai da hankali mutanenmu suka yi, suka fara koyan crypto for the basic, suka je YouTube suka samu videos, wallahi by now da sun san inda suka dosa. By now da sun san inda suka dosa. To amma mutanenmu suna shigowa da yaƙinin cewa ai crypto da an shiga kuɗi ake samu. To duk lokacin da ka zo baka samu kuɗin ba, sai ka zama very disappointed. Sai ka ga kayi losing morale ɗinka, sai ka ga kai kawai bari ka koma other abubuwan da kake. Ni duk wanda zai shigo crypto zan gaya mashi ana samun kuɗi, amma sai idan mutum ya yi haƙuri. Duk abin da ka yi haƙuri a rayuwa, definitely za ka ga alkhairinsa. Amma most of mutanenmu ba ma iya haƙurin, mu kawai quick money muke nema. Amma idan ka yi haƙuri kai koyi crypto na kwankwai shekara ɗaya, kana trading kana asaran, yes, ballantana ma yanzu ga demo account. Lokacin da muke mu ba ma demo ɗin ba. In dai ba forex mutum yake ba, ba demo. Amma yanzu duk kusan exchanges suna da demo. Wanda in signal na turo a group ɗin nan, zaka je ka saka signal ɗinka a demo ɗinka ka gwada ka ga yayi ko bai ba. Ga fundamental analysis da nake tutturo muku a group, duk wannan abu ne wanda mu lokacin mu ba mu san ma wani group da za mu yi joining da za a yi ba. Crypto fa da shigo wata arewa fa shekara 2 ake magana, daga lokacin lockdown ne zuwa yanzu. Shine ma aka samu wa'annan community ɗin. Kai, zan iya cewa samun communities ma da aka yi a arewa na crypto shigowar mining ne. Shigowar wannan mining ɗin ne, especially Telegram mining ma na kwana-kwanan nan ma. Shine wasu suka je. Ku je ku duba WhatsApp ɗina, duk wanda yake WhatsApp ɗina, ina da WhatsApp group da na buɗe tun 2020, farkon 2020 na buɗe shi ina jin. Idan akwai idan abuti na nan ko wanda yake ɗan class ɗinsa ne, in bai taɓa baka labari na baka tambaye shi. I am the first among mutanen farko-farko a arewa da muka fara buɗe community. Kawai mu a lokacin ba mu mai da hankali ga harkan community ba, muka mai da hankali a wasu sabgogin daban. Shi yasa yanzu duk mutane suka zo suka wuce mu a yawan community da sauransu da sauransu. To amma ne idan da mutanenmu za mu mai da hankali, mu tsaya mu koyi abin nan, ka san Allah, kun san Allah, sai ka koma kana riƙe kanka, kana riƙe ‘yan uwanka, kana taimakon mahaifiyarka, kullum tana shi maka albarka, kullum tana kwana da farin cikin ka in tana raye kenan. In ba ta raye, sai ka yi mata wani abu na sadakatin jariya da tana kwance a kabarinta ana kai mata ladan. To amma ba ma son mu dage, mun fi son kuɗin a haka kurin. Duk wannan zanga-zangar da ake, wallahi da matasanmu mun zo mun mai da hankali, ba ruwanmu da gwamnatin ma. Duk da gwamnatin ta ɓangaren crypto ita ma tana ta kawo ƙalubalenta da suke so su sabotaging abin. Amma ni ina ganin still akwai way forward da daga nan zuwa zaɓe, idan matasanmu suka zo suka mai da hankali a crypto, ba wani ɗan iska da zai kawo maka taliya dai, wai ya ce da taliya ko atamfa zai yaudare ka ko ya yaudari ƙanwarka ko ya yaudari ƴan uwanka su ce su zaɓi wani wanda ba shi kenan ba. Maybe kana ɗakin makama ka yi set up trade ɗinka, a ranar zaɓen maybe ka samu wata ƴar dala 1,000 ka ko kai ko dala 50 kake samu, nawa ne? Amma mutanen mu, matsalar mu shine ba mu da wannan juriyan, ba mu da wannan dedication ɗin, ba mu da wannan resilience ɗin da zai sa mu haƙura mu ji cewa okay, we are doing wannan abun for the future ne, not now now, ba yanzu yanzu ba. Idan kana kallon videos ɗin wasu traders ɗin, za su ce sun shekara 10 suna yin wannan abun, wasu huɗu, wasu biyar, gashi nan dai kowa da yanayin level ɗinsa. Amma ni dai ina gaya muku, in dai ka mai da hankali, wallahi wata 6 ka koyi duk wani abu da kake buƙata ka koya basic dai na crypto, wallahi ka koye shi a wata 6. Walau ka je makaranta ka biya kuɗi, Walau ka je YouTube in baka da kuɗi ka koya da kanka, walau ka yi joining irin wannan communities ɗin namu da muke iya ƙoƙarin mu, ɗan ilimin da muke da shi bai fi cikin cokali ba, mu zo mu sharing muku. In dai mutum zai follow up, ya dedicating time ɗin shi yana bincike, wallahi tallahi wata 6 sai ka iya, kuma in Allah ya yarda sai ka fara ganin alkhairin abu. Amma mostly mutanenmu muna jawo ku muna cewa ku zo ku yi, kuna ganin a'a, ƙaruwa muke so mu yi da ku, ko duk ba wannan ba ne ba. Duk ba wannan ba ne. Yau in ka iyawa abin zai fara amfana. Sai dai ka zo nan ka saka mun cewa ka yi making winning, maka congratulation. Amma kila ko ka ɗan tuna da ni cewa okay, ni ne na fara putting ɗinka through, maybe da ɗan mining ne kai, ba ma ka san wasu abubuwan ba na crypto, ka shigo group ɗin nan kake koya, kake koya har ka zo ka sassan wasu abubuwa. To wannan dan Allah shawara nake baku as ƴan uwana, abokaina, yayyuna da komai dai ma, shawara nake baku dan Allah dan Annabi ku mai da hankali akan wannan abun in dai you are serious about it. Wannan ita ce business ɗin da a sauƙaƙe ba tare da ka je ka yi wa wani 'yan murya ko ka sa kaza ko ka yi kaza ba, za ka samu kuɗinka insha Allahu, amma sai ka yi haƙuri. Kuma kamar yadda na gaya muku wancan abun na cewa ku ɗauka kamar makaranta ce ita ma wannan, yadda kai ta haƙuri ka riƙa tashi tun 6, ka yi wanka da ruwan sanyi, ka tafi, ka makara a doke ka, ka yi waye, a yi ma kaza, ku yi faɗa kai da abokanka, to sai ka ɗauka duk rayuwan ma bayan makarantar kamar haka take, ba wai iya crypto ba. Duk wani abu da za ka yi, ko investment ne ko business ne kai ka fara ko shi crypto ko wani abu, ka ba shi consecutive shekara 4, ka ɗauka digiri za ka yi a kan shi. Kai ta haƙuri da duk abin da zai faru, asara kai, faɗuwa kai, nasara ka samu, wa ka samu, duk ka yi haƙuri, ka ba kanka shekara 4. In dai ka ba kanka shekara 4, insha Allah za ka samu nasara. So mu koma kuma back to the business, abin da ya haɗa mu, duk da wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya haɗa mu. Akwai abubuwa da na mana jotting na hanyoyi da ake samun kuɗi a crypto, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa zan muku sharing wannan abun, saboda kada ku ɗauka trading kaɗai shi ake samun kuɗi da shi ko mining kaɗai shi ake samun kuɗi da shi. No, akwai abubuwa da dama a crypto da zaka iya yi ka samu kuɗi da su. Kuma na rubuta wa'annan abubuwan. Bayan na rubuta su kuma, idan kuna buƙata za ku iya mun magana, zan yi saka shi a drive ɗina na ba ku link ɗin ku je ku yi downloading. Sannan wannan bidiyon ma, for those wanda network ɗinsu baya da kyau, ko kuma for those waɗanda ba ma su samu sun yi joining ba, idan mun gama insha Allah zan ɗora shi a YouTube. Idan na ɗora shi a YouTube sai su je su kalla. So ga waɗanda kuma ba su yi downloading exchanger na CoinW ba, za su iya su yi downloading. Already mun dawo ma mun ci gaba da turo signals a cikin group. Duk wanda ya sani, jiya na tura, yau ma ina jin na tura, shekaran jiya ma na tura. Sannan kuma a yi following duka social media handles ɗinmu. Wani lokacin in ban kawo abu Telegram ba, zan je in yi posting ɗin shi a YouTube. Ya danganta da wanne irin content ne. Akwai abin da sai ka yi video demonstration mutane suka fi ganewa. To irin wannan mukan kai shi kan TikTok da kuma Facebook. So idan kuma bidiyo mai nauyi ne ya kai awa 1, TikTok ba zai ɗauka ba, Facebook ba zai ɗauka ba, sai mu saka YouTube kamar irin wannan kenan na classes. So duk videos ɗin da muka yi a baya na classes ɗinmu, so mutane za su iya zuwa su kalla, wanda zan yi dropping link ɗin YouTube channel ɗinmu. Duk wanda yake so zai je ya kalla, kuma zai iya subscribing channel ɗinmu, duk videos ɗin da muka sa zai iya ya same su. So na yi jotting wa'annan abubuwan, bari na saka YouTube channel ɗin. So ga link ɗin YouTube channel ɗinmu nan, while muna meeting ɗin nan mutum zai iya zuwa ya kalla, sorry, ya yi subscribing, ya yi kunna notification. So akwai abubuwa kamar yadda na gaya muku guda uku da na yi jotting. Wa'annan abubuwa guda ukun su kaman title ne na method da ake samun kuɗin.
So amma a ƙarƙashin kowanne, a ƙarƙashin na farko akwai abu guda takwas, akwai hanya takwas da ake samun kuɗi da shi. Sai na biyu akwai hanya 11, sai na ƙarshe kuma yana da hanya biyar. So wa'annan su ne: akwai passive income, akwai active income, akwai kuma others, wanda su they are not passive, they are not active. Idan mun ce passive income, menene muke nufi da passive income? So shi passive income wata hanya ce da za ka riƙa samun kuɗi, amma zai zamana kuɗin suna zuwan maka ne kamar, me zan ce, kamar kana aikin albashi misali, sai kuma ka zo sai ka buɗe business center, ana maka photocopy, ana maka printing. Albashinka shine active income ɗinka, wanda ka san komai daren daɗewa zai zo. Shi kuma passive income shine wanda shi kuma daban yake, ba a cikin albashinka yake ba. Kana da wani abu da kake yi ka samu kuɗi, shi kuma wannan yana zuwa maka kamar side hustle kenan, yana zuwan maka. To a crypto su ma muna da wa'annan abubuwan. So a passive income ɗin da na yi jotting, muna da kamar staking, muna da yield farming, muna da lending protocol, muna da masternodes, muna da crypto dividends, muna da airdrops, muna da crypto savings, muna da holding. So kowanne kuma zan yi bayanin sa. Menene staking? Staking wata hanya ce da a crypto za ka zo ka siya token. Misali yanzu za ka siya Bitcoin, sai su ce to duk wanda ya sai Bitcoin ya yi staking ɗin shi na wata 6 ko kuma na shekara, za a riƙa ba shi 3% na abin da ya staking, APR. Za ka ga suna amfani da APR, annual menene suke ce ma abun revenue, na manta P ɗin me take nufi dai, amma dai annual wani abu revenue ne, na manta. So suna nufin cewa za a baka 3%. Misali yanzu in kai staking $1,000, sai aka ce za a baka 3% ko 10% of $1,000 duk shekara. So ka ga me, duk ƙarshen shekara kana expecting kuɗinka ya zama na $1,100. Wannan dala ɗarin ita ce staking ɗinka. To a lokacin baya, farko-farkon fitowar staking a crypto, mun yi bincike, ko na ce mun tattambayi malamai, ko kuma malamai sun yi magana, wasu sun haramta shi, wasu kuma sun halatta shi. To amma kuma za ku iya zuwa ku yi naku binciken a kai, ku tabbatar da halaccinsa ko haramcinsa. Amma dai wannan shine staking. Shi staking wata hanya ce da za ka ajiye wani kuɗi, ka gane, amma duk wani lokaci zuwa lokaci za a riƙa ɗauka ana baka wani abu ladan wannan ajiyan da kai misali, shine staking. So kaga wannan ka ajiye $1,000, idan shekara ta ƙare ta zama $1,100. Kaga ka samu wasu kuɗi da ba wani abu ka je kai ba. Is a what? Is a staking, shine staking. Akwai hanya ta biyu, ita ce yield farming. Menene yield farming? Shine providing liquidity to decentralized finance platform. Shi wannan mostly shi ma akwai ɗan hargitsi a kansa na halaccinsa ko kuma haramcinsa. So menene yield farming? Yield farming shine yadda ake ba da liquidity a decentralized exchanges. For example, yanzu mu ɗau Phantom. Phantom decentralized exchanger ce. In aka ce decentralized exchanger, ana nufin exchanger da ba sai ka mata KYC ba, ba sai ka je ka sa email address ɗinka ko username ko phone number ko wani abu, sannan kuma ka zo ka ɗau BVN ɗinka ko NIN ko international passport ɗinka ka ɗora musu. No, ita kawai za a baka wasu phrases ne guda 12. So wa'annan su ne login details ɗinka. So irin wa'annan exchanges ɗin su ne ake ce musu decentralized exchanges, ko a, yeah, mostly decentralized exchanges, ko kuma ka ce wallet. So su ne wa'annan, irin su kaman Trust Wallet kenan, irin su MetaMask, irin su Phantom ɗin, Solflare, Bitget Wallet, Binance Wallet da sauransu, suna da yawa ga suna. So akwai yadda su ma coins ɗin da ake listing ɗinsu a kai. Duk wanda ya premium class ɗinmu na Degen Trading, na yi bayani sosai akan menene liquidity da kuma menene ways na providing liquidity. So shi wannan zaka zo kai kana da kuɗinka, za a yi coin, sai ka ce to shikenan, zaka ba da liquidity a wannan coins ɗin.
Kai kuma duk transaction in aka yi akan wannan coins ɗin, za a riƙa ware maka wani percentage na transaction fees da ake ɗauka based on liquidity ɗin da ka bayar. Misali, ka ba da $1,000, sai a ce to duk transaction in aka yi, duk transaction fees da aka ɗauka a kan wannan token ɗin da ka ba da liquidity, za a riƙa baka 0.1% interest na wannan abin. So wannan shine yield farming, yadda yake faruwa, providing liquidity ake a decentralized finance da sauransu. Sai abu na uku shine lending protocol. Daga word ɗin lending ma, za ka yi lending your crypto asset ne to platforms. Za ka je ka samu akwai waɗanda su specifically abin da suke yi, za ka je ka ba su coins ne, ka ba su aro, su kuma za su gaya maka to ga interest ɗin da za su na baka. Mostly ku kula, wayannan abubuwa akwai abubuwan da haram ne a cikinsu, amma dai ku je ku yi binciken ku. Ni bana cewa mutum directly abu haram ne. In ina yi, in kana yi, karka ga na abusing abin da kake, but za ka iya zuwa kai binciken ka, kai ma ka gani. So shi lending protocol za ka bada kaman haya ne ko za ka bada aro na abin da kake da shi. Misali, coins ne, kana da Bitcoin ne ko kana da wani abu, za ka ba wata exchanger, ka ce gashi nan ka bata aro. Ita kuma za ta ce to dama za ta yi setting farashi, ta ce in ka bamu duk abin da ka bamu, ga abin da za mu riƙa baka duk lokaci kaza ko a iya adadin daɗewar da yi. So shine lending protocol, shi ma wata hanya ce da ake samun kuɗi a crypto. So a passive income kenan. Sannan muna da masternodes. So masternode shi kuma ana operating ɗin networks ne a computer. Za ka yi setting shi wannan mostly sai da computer ake yi. Za ka zo ka yi setting up computer nodes. Wannan mostly sai in kun shiga deep into blockchain za ku fahimci me nake nufi, amma dai zan yi iya ƙoƙari na yadda zan ga kun gane. Shi abin da ake yi a masternode shine duk wani transaction da ake a blockchain yana zuwa block to block ne. To wannan block ɗin kuma they are attached to nodes. So nodes ɗin su kuma kwamfutoci ne suke completing transaction ɗin, suke solving wani algorithm na Bitcoin ko kuma na wannan network ɗin blockchain ɗin da aka yi building crypto a kai. So akwai yadda za ka je kai ka sa computer ka ta zama node. So duk abin da ta yi processing, za a riƙa biyan wannan computer taka fa abin da ta yi processing. Wannan ma hanya ce mai kyau da za ka iya samun kuɗi da ita a crypto. Sannan sai abu na gaba, na biyar, shine crypto dividend. So crypto dividend shi kuma za ka yi holding certain crypto ne, sannan sai ana biyan ka dividend to holders ɗinsu. Misali, yanzu akwai coins ɗin da za ka ga in kana holding ɗin shi, za su ce maka za su riƙa baka duk lokaci zuwa lokaci, za su riƙa ƙara maka ko token ɗin ko kuma za su riƙa baka wani abu. Misali, yanzu kamar Bitget. Na san Bitget, in kana holding BGB, time to time za su riƙa ƙara maka BGB. Sannan kuma duk wani coins da za su yi listing, mostly in za su yi listing coin sabo, za ka ga suna baka airdrop. To yanzu in kana holding BGB na kaman $1,000, so za ka ga at the end of the month kana iya samun wata $50 in dai an yi listing coins masu kyau haka, ko kuma fiye da haka, ko kuma ka samu ƙasa da haka, by just holding coins ɗinsu. Ba sai ka siya ba, ba sai ka siyar ba, ba sai ka yi komai ba. Kawai holding ɗin shi, ka siye shi kawai kai holding ɗin shi, ba sai ka yi trading ba, kawai ka ajiye shi a exchanges su. Amma su mostly crypto dividend inda suke da wani abu, sai sun gaya maka specific gurin da za ka yi holding. Wani lokacin kuma ba sai sun gaya maka specific ba, duk inda ka siya kai holding, kawai za su riƙa duba adadin mutanen da suke holding musu token, so sannan za su ba su wani reward na abin da suke holding, mostly da tokens ɗinsu suke bayarwa. So amma irin su Bitget, in kana holding token ɗinsu, ba iya token ɗin nasu za su baka ba, har airdrops in ana yi sukan bayarwa. So wannan shine crypto dividend na biyar. Sai na shida, airdrops, wanda mostly wa'annan abubuwan da kuke yi yanzu, ko na ce muke yi in general, yadda mutum muke yi in general, shine ake cewa mai airdrops. Airdrops ya haɗa da mining. So shi kansa airdrops ɗin kala-kala ne, akwai su retroactive, akwai su mining ne wannan, sorry, akwai su normal mining, akwai su waye su waye. So shi dai airdrop ana nufin duk wani token da za a baka ko wata wahala da kai, a ɗan biya ka da wannan as an incentive, shine airdrop. So wannan ba sai na yi magana da yawa akai ba, kun san menene airdrop already. Sai abu na bakwai wanda passive income shine crypto savings account. Akwai abin da ake cewa crypto savings account.
Wanda aka yi depositing crypto ɗinka a account irin ko platform saka, akwai irin su Celsius, akwai irin su Nexo, suna da wannan. Idan kai depositing crypto a gurin su, su kuma za su riƙa baka wani interest. So shi wannan, I don't know how much it works, saboda ban taɓa amfani da shi kuma ban taɓa jin wani yayi ba na kusa da ni kenan. Amma duk na saman nan kusan akwai mutanen da na san ko a friends ɗina ko kuma a connection dai haka na abubuwan mu, na taɓa haɗuwa da ƙila wanda yake yin irin wannan abun. So amma wannan crypto savings account ɗin, gaskiya I don't have much experience a kai. You guys za ku iya bincike. Sai na ƙarshe shine holding. Na takwas kenan, holding, normal way of holding, wanda nake ce muku ku siya ku yi holding. Yanzu nan kafin na shigo meeting ɗin nan sai da na je na siya a Notcoin. Holding ɗin shi kuma zan yi, ba wai long term holding ba, kawai na yi amfani da opportunity ne, ya yi dip ƙasa, ina son maga daga nan zuwa ƙarshen satin nan in dai ya bani ko 50% ɗin abin da na saka ne, zan iya cire kuɗi na, at least na samu abin da nake so. So wannan shine holding. Zaka siya token ka ɗan riƙe shi for a specific time da nan gaba zaka iya siyar da shi, ko holding zai iya zama shekara 1, shekara 2, shekara 3, zai iya zama sati ɗaya. In dai ka siye shi wai ba wai da niyyan kai analysis kawai ka ce okay, idan ya sauka, idan ya tashi zan siyar, kawai jira kake tashi ba, no. Shi holding zai iya yiwa no, kamar ni yanzu kuɗin da na ɗauka na san for nan da this week maybe I don't have any problem with them, even har ƙarshen shekara I don't have any problem with them, but because kuɗin is different, kuɗi ne na ɗauka, so I just don't irin wannan dai misali kuɗi ne daban na ɗauka na saka su, is related to one of the business da nake yi. So idan kuɗin sun ƙaru, falillahi alhamdu, in ma ba su ƙaru ba, ba wanda zai zo ya shaƙe ni ya ce sai na biya shi kuɗin sa, tunda kuɗi na ne na business ɗina ne na ɗauka na saka, amma na fi so ya ƙaru. So wannan shine holding. So mun gama da passive income, yanzu za mu shiga abin da ake ce mishi active income ko kuma trading related method of making money, hanyar da yake active ne wanda za ka iya yin shi kullum kullum, ko kuma a'a ya zamana kaman hanya ta yin trading. So shine akwai day trading, traders da suke kullum kullum, wanda muke ce musu full time traders. Su kullum suna yin trading, ba su da wani aiki, ba su da wata sana'a, ba su da wani komai da suke sai trading kawai. Yau su siya, gobe su siya, a rana sai su yi trading biyar, shida, bakwai, 10. So a cikin ku in mutum ya ga dama zai iya zuwa ya koya ta da ko da zai zama na kai ba ka fita ko ina, in ma ka fita office ba wani abu kake ba, trading ɗinka kake yi, ba ruwanka da duk wani abubuwa da ake yi. So akwai irin wa'annan, su ne traders, daily traders. Akwai swing traders. Su kuma swing traders su ne wanda za su ɗan siya token haka, su siya coins, su ce misali ko nan da sati 2 ko nan da wata ɗaya. Su ba long term holding suke ba, wannan za mu iya ce musu short term holders. Za su siya coins, amma holding ɗin da za su yi ba wani dogon holding za su mishi ba. So kawai su suna son farashin ya ɗan ɗaga ne ko yaya ne, sai su siyar da shi kawai. So su ne ake ce musu swing traders. Sannan akwai arbitrage. Arbitrage, wasu daga cikinmu na mostly sun yi arbitrage, wasu ma ta dalilin arbitrage suka fara crypto, wasu kuma mining, gashi nan dai. So sorry. So shi arbitrage wata hanya ce da zaka duba bambanci tsakanin farashin coins a wannan kasuwar da wancan. Maybe yanzu a Bitget ana siyar da coins a $2, amma a Bybit in ka je zaka iya samun shi a less than $2. To sai ka siyo shi a Bybit, sai ka tura shi Bitget da riba, ka ci riba. So idan misali bambancin 0.1 cent ne, yanzu idan ka sai na $100 ka tura, za ka iya samun $10 duk transaction. So sai ka ga a transaction ɗaya ka samu $10. Think of in kai transaction 10 ka samu $100. To wannan arbitrage ɗin ita ma hanya ce da ake samun kuɗi sosai sosai. Da wannan arbitrage ɗin a nan Kano ma na san a lot of mutane da ta yi making very very rich kafin bankunan mu su daina ba mu dala kenan. Da banki in ka je lokacin farkon da muka fara crypto, in ka je kawai da ATM ɗinka za ka riƙa siyan dala. Daga kan bankin ka za ka yi transfer dala, daga kan bankin ka za ka yi transfer naira zuwa Binance ka je ka sai crypto. So a lokacin an samu kuɗi sosai sosai. So Kuma lokacin ne 'yan arewan kaɗan suka ɗan shiga crypto a ciki. So hanya ce mai kyau da ake samun kuɗi a crypto. Sannan abu na huɗu wanda active, akwai abin da ake cewa ICO, IEO da IDO investment. Shi wannan kind of investment ne da ake a crypto based on what ICO yana nufin initial coin offering. Shi ICO yadda yake faruwa, idan aka yi creating crypto, in aka yi creating coins ko token, so kafin a kai shi kasuwa sai a zo a siyarwa da wasu a farashi. Misali, idan za a yi launching coins ɗin a $2, sai a ce to ku ku zo ku siya as initial coin offering a 1.2. Za ku siye shi a 1.2. Amfanin initial coin offering mostly saboda a samu kuɗin liquidity ne a sa akan coins. So idan aka zo aka siyan muku da shi a 1.2, aka je aka yi launching ɗin shi a $2, kun ga ku tun kafin a yi launching ɗinsa, tunda kun san a $2 za a yi, kaga duk coins ɗaya kuna da ribar 0.8 cent. Sai kai tunani, idan ka siya coins 1000, za ka ga za ka ci ribar $800 a coins ɗin dala, a coins guda 1,000 kenan. Za ka ci ribar dala 8, wanda kaga dala 1,200 ka siye shi, kai kuma in an yi launching za ka sayar da shi dala 2,000, kaga ka ci ribar 800. So wannan shine initial coin offering. Za a ba ku farashi a discounted farashi, za a siya muku da coins. Amma wannan initial coins offering din yana da matsala. Idan ba ka san project ka yadda da shi ba, kar ka je kai join, saboda za ku iya zuwa ku ba su kuɗi su gudu, ba su je sun yi listing token din ba, kuma ba inda za ku neme su ku same su. Akwai initial exchanger offering. Initial exchanger offering shi bambancinsa da initial coin offering shine shi wannan initial exchanger offering, from the name, exchanger ce za ta zo ta siyan muku da coins ɗin, ko kuma me, akwai irin wannan da muke yi, akwai wannan abin da popular a Binance ke yi, duka exchanges suna yi, launch pool da launchpad. So wannan shine initial exchanger offering. Duk wanda ya san launch pool, za a ce ka je ka saka wani coins. Idan ka saka wannan coins ɗin, zai idan aka yi launching, ga adadin abin da ka saka, ka sa $100, dala ɗarin ka na nan, sannan za a ɗau wannan coins ɗin kuma a baka as an airdrop. So it's just like initial coin offering. The same thing, akwai initial decentralized offering, shi ma the same thing with the exchanger, amma shi wannan decentralized exchanges ne suke, irin su Trust Wallet da waye waye. So wannan shine number four. Sai number five, wannan ba ma na buƙatar na muku bayanin shi, mining. Duk kun san menene mining. So za ku iya zama, amma mining ɗin fa ba irin wanda kuke yi wannan ba. Abin da nake nufi mining wanda yanzu haka inda ina da miliyan 50 ko miliyan 100 zan iya zuwa in yi irin wannan mining ɗin, wanda za ka je ka siyo rig, ka zo ka yi mining asalin Bitcoin malam, wanda kullum za ka riƙa samun kamar $100, 200, 300, dala 1,000 ko fi ma. So wannan ko bacci kake, ka yi setting up solar da injina da rig ɗinka, su ne maka mining wa'annan abubuwan. So wannan shine mining ɗin da nake nufi, ba irin wannan mining ɗin da sai ka daɗe kana yi sannan a zo a baka $5 ba. A'a, baya cikin active income wannan. Shi yana cikin wancan na sama as passive. Sai abu na shida shine affiliate program. Menene affiliate program? Shine irin abin da zaka ga exchanger ta zo ta same ka ta ce to, tunda kana da community, muna so kai, tunda kai trader ne kuma kana da trading community, muna so 'yan group ɗinka suna amfani da exchanger mu wajen yin trading. So duk abin da suka yi trading, misali idan me zan ce, idan misali mun ɗauki $1 as charges, kai za mu riƙa baka 0.2 a ciki. Wannan shine affiliate program. Wannan ko mutuwa kai, in dai kun yi wannan agreement ɗin, in dai account ɗinka is existing, in dai mutanen da kai invite musu suna aiki, suna yin trading da wannan exchanger, so definitely kana samun kuɗinka, always suna ajiye maka. Shine affiliate program. Affiliate program ba lallai sai a crypto ba, akwai abubuwa da dama da ake yin affiliate, so ba lallai crypto kaɗai ba. Abu na bakwai shine NFT flipping. Menene NFT ma shi kansa? Da yawan ma'anan wasu mu su san menene NFT ba. NFT ana nufin non-fungible token, abinda ba za ka iya raba shi ka ba da rabi ka ɗau wani ya ɗau rabi ba, shine non-fungible token. Kaman waƙa, kaman bidiyo, ba yadda za a yi Hamisu Breaker ya waƙa ka raba ta ka ce ka sai rabin waƙan, wancan ya ce ya sai rabi, ba zai yiwu ba. Wancan a yaga mishi CD a bashi ɓangaren waccan waƙa, wancan a yaga, a'a, ba zai yiwu ba. Ko fim.
Ka zo ka ce ka sai fim. To duk waɗannan su ake cewa NFT. 'Yan Hausa fim ɗinmu da suna da basira, tun a baya muka so mu involving ɗinsu into wannan harka, ya zamana irin wannan su Kwana 90 ɗin nan ko kwana menene ake ce mishi, Labari Na da su waye. Ya zamana instead of su je su kai wa Arewa 24 suna sawa, no, su zo mu musu creating wani NFT platform da za su zo suna riƙa saka fim ɗinsu a gurin. Duk wanda yake so ya kalli fim ɗin, sai mu ce sai ya biya da wani token na wannan kamfanin ko kuma wani abu. So sai kaga sun fi samun kuɗi akan wannan method ɗin da suke bringing in. To amma kun san mutanen mu 'yan Hausa fim gani suke sun fi kowa wayewa, while kuma most of them dai sai a hankali. A yi haƙuri in akwai 'yan fim a nan ko wanda ɗan fim yayan shi ne ɗan fim ko yayarta ko whatsoever. I'm not mean to this thing, but seriously, da sun bi wannan procedures ɗin za su fi samun kuɗi akan wacce suke a kai. So shi flipping NFT shine za ka zo ka siya NFT a nan, misali a wannan platform ɗin, daga word ɗin ma da kuka ji flipping. So za ka siye shi a nan gun, ka siye shi da farashi kaɗan, ka je ka siyar da shi da farashi mai yawa. So shi ake nufi da ka siye shi kamar $2, ka je ka siyar da shi $10. That's flipping. Sai crypto freelancing. So crypto freelancing wannan shine aiki da kamfanonuwan crypto. Shi kansa wannan akwai abubuwa, ayyuka kala-kala da maybe zan samu wani lokaci in zo mu yi class zunzurutu akan crypto freelancing. Ni yanzu kun ga kusan irin abin da nake kenan. Na yi aiki da Bitget, na musu ambassadorship a duk Afirka, mu uku ne. Yanzu haka ina cikin wanda suke managing community ɗinsu na Afirka, shi ma duk Afirka mu uku ne muke yin wannan abin. So akwai irin waɗannan aikin, akwai irin su graphic design. In kai graphic designer ne, in ka iya video editing. Farkon zuwa na Bitget akwai wani abu da ya bani mamaki. Ana neman wanda zai yi video editing just minti 5 fa. Bitget take so wani ya zo ya musu bidiyo, ya yi bayanin wani challenge da za a yi a Afirka na waye waye waye. Wallahi gayan nan muna meeting da shi, cewa anything less than $7,000 he will not accept it. Ka je kai calculation ka ga $7,000 nawa kenan, ana magana wajen miliyan 12. Amma caye in dai kuɗin suka yi ƙasa da dala 7,000 ba zai karɓa ba, kuma haka aka biya shi dala 7,000 a bidiyon minti 5. Minti 5 kacal yayi bidiyon, dala 7,000, miliyan 12, minti 5. So kaga a nan a cikin ku wanda suke da YouTube channel, wasu a nan cikin ku suna da TikTok account, TikTok account ɗinsu mai kyau, suna da followers, suna da waya. Instead of ku je ku yi ta raye-rayen nan ko ku je ku yi ta wani comedy, why not ka zo in ma comedy kake ka mayar da shi na harkan crypto? Ni in akwai wanda suke wannan, su zo su same ni a office, I will make them yadda za mu riƙa samun kuɗi da irin abubuwa. So but ni ina ma buƙatan mutanen da they are into ko harkan social media ɗin nan sosai, 'yan TikTok ɗin ko masu YouTube ko wani abu. Ina buƙatar irin wayannan su zo, in za su iya haƙuri mu zauna mu business model da za a zo a samu kuɗi da wayannan harkokin ta ɓangaren content creation. So da ni ban da time da zan riƙa yin komai da komai, amma I have the ideas, kuma ta wasu ɓangarorin ina da connection da guraren da za su iya ba mu ayyukan. So akwai wa'annan abubuwan, akwai irin su website designing, ya zamana kai web developer ne ko software engineer. Ni dama profession ɗina kenan. Duk software da ka kawo min yanzu zan iya maka building ɗinta. Asali ni profession ɗina kenan. Akwai irin su voice over, ya zamana kawai kai voice over kake. Akwai irin su me ake ce ma wannan abun, KOL, irin kai influencer ne, kana da followers da yawa a social media handle ɗinka ko Facebook ne, za su riƙa baka talla. Akwai lokacin da na ɗauki mutane aiki, wasu ma kila suna cikin space ɗin nan. Akwai lokacin da na ɗauki mutane sama da 50 aiki a Bitget. Duk posting ɗaya idan suka yi, $5 ake biyan su. Duk posting ɗaya idan mutum yi posting, ka yi posting, $5 ake biyan ka a Bitget. Idan akwai ɗaliban Abti a nan, su je su tambaye shi sun yi wannan aikin ko ba su yi wannan aikin ba. Duk posting ɗaya in suka yi, $5 ake biya, kuma duk sati ake biyan su. A sati sai su samu fin $100 a duk sati. So akwai irin waɗannan opportunities ɗin suna zuwa. So amma ne sai in kana da presence a social media ko kana da presence a wani a ko TikTok ɗin ko wani guri dai haka. So irin waɗannan abubuwan, in YouTube ne ma zai iya fin haka. So there is a lot of opportunities. Shi yasa nake gaya muku opportunities e dey. Kawai ku ne ya kamata ku sanya za ku yi molding kanku, ku yi grabbing that opportunities. Ku ne za ku yi tunanin, okay, ga abu kaza yanzu wane ya ce, ga abu kaza wa Imad ya ce, ga abu kaza, ya za a yi na putting kaina into one of the abubuwa? Ba sai ka sha wahala kai ta fita kana kaza, from your comfort home wasu abubuwan da za ka yi su. So wannan crypto freelancing ɗin, zan samu rana guda da zan zo mu yi class a kan shi, zan ɗebo abubuwan da shi kuma under freelancing ma za ka iya zuwa ka koya, wanda kila wasu a cikin ku suna da skills ɗin ma, amma ba su san yadda za su yi putting ɗin shi into crypto su samu kuɗi da abun ba ne ba. So duk zan yi guiding ɗin mu akan wannan insha Allah. Kawai dai most of you guys ba kwa supporting channel ɗin mu yadda ya kamata. This is my only problem with you. So abu na tara shine trading bots. Akwai waɗanda za ka ga su da bot suke trading, wanda suka yi class ɗina na premium class da muka yi na degen trading, na yi magana akan trading bots, wanda za ka ga bot za ka yi setting, shi zai riƙa yi maka komai da komai. Amma na gaya musu matsalolin shi, risk ɗin da yake kan shi da sauransu. So za ka yi automating trading bot ɗin, shi zai gane cewa kasuwa sauka take ya siya ma, kasuwa tashi take ya siyar maka, da sauransu da sauransu. So wannan shine na tara. Sai abu na 10, akwai margin trading, wanda shi wannan shine za ka riƙa trading ka aro kuɗin wasu, ba wai physical kuɗin wasu ba, kamar future trading da ake yi. Duk wannan future trading ɗin mostly za ka ga mutum ya saka 10x leverage, 5x, 50x. Wannan x ɗin kana nufin a ninka maka kuɗin da ka saka times 50 kenan. In ka sa 50x, idan dala 10 ce, to kana trading da dala 500 ne. So aro wannan dala a 400 da wani abin kai. So sai ka ƙara da wannan dala 10n ka, sai ya zamana nawa? Sai ya zamana dala 500. So wannan kuma su a lokacin in kai asara ba ruwansu da asara, amma in kai profit, so kai kana cikin profit. Shi ma akwai ɓangaren haramcinsa, mutane sai su je su bincike. I will not say anything, especially part in future trading. Na san a lot of mutane 'yan crypto yanzu sun fi yin futures ma, amma dai ita haram ko da yaushe haram ce. Ba wani abu da zai ce haram ya ce ya dan kowa na yin abu ya zama halak, ba ruwan Allah da wannan. So you have to know what you are doing. Dan kawai wani he is making money with the crypto future trading doesn't mean he's doing it halal or not. Akwai a lot of ways that you can make your own money. I'm sorry to say, na san akwai future traders. Ba wai ina ce muku ku daina bane ko wani abu, this is the reality. And ni ma in kun samu fatawa wacce ta ce ba haramun bane, wallahi in kuka zo kuka faɗa, ni ma ina so in yi, amma ina tsoron Allah ne gaskiya. So I wanted to be very very rich, amma kuma halal way. Sai abu na ƙarshe active trading shine derivatives trading. Shine mai yana da relation da margin trading. Shi ma aka yi trading futures, option and other derivative contract on crypto prices. So shi ma hanya ce dai shigen irin su future trading ɗin ne. So wannan shine active incomes, su ne guda 11. Sannan kuma muna da me? Muna da na ƙarshe wanda shine other method. Shi wannan ba su faɗo a cikin kowanne ba, amma su ma mafi yawancinsu ni ne zan iya cewa sun faɗo under a freelancing, crypto freelancing ne. So amma shi crypto freelancing yana da alaƙa da kai aiki da wani kamfani related to crypto. Su kuma wayannan most of them kaman hanya ce da kai standby, za ma mu iya mayar da su passive income. Bari ku ji su. Su kuma muna da guda huɗu a cikinsu. Na farko muna da abin da ake cewa participation in blockchain governance, wanda za ka riƙa samun wani kuɗaɗe by za ka riƙa zuwa kana voting, kaman kana ba da opinion ɗinka, kana ba da ra'ayinka akan wani blockchain system, ko kana ba da proposal na cewa ga abin da ya kamata a yi. So wannan shine participation in blockchain governance. Tunda yanzu muna da DAO, abin da ake ce mishi DAO, decentralized automated organizations, wanda idan misali yanzu gwamnatin Najeriya, ai duk abin da Tinubu ya ce a yi shi ne ake yi, ko mutane na so ko ba sa so. To shi a blockchain muna da abin da ake ce mishi DAO, decentralized automated organization, Wanda mutum ɗaya bai isa ya yanke hukunci ba, dole sai ya zo kowa ya faɗi ra'ayinsa tukunna. Sannan wanda suka fi kowanne highest ra'ayi, ra'ayin da ya fi kowanne samun ra'ayi, to shi ne wanda mutane za su zaɓa. Wanda ina ganin ni as ɗan crypto, as blockchain expert, ko kuma na ce as blockchain enthusiast, duk lokacin da na shiga siyasa, to zan creating Telegram community na 'yan gurina. Misali, idan ɗan majalisar tarayya ne ni, zan creating Telegram na constituency ɗina, wanda duk wani kuɗi da aka samu zan sako a group cewa an samu kuɗi kaza, me kuke so a yi da wannan kuɗin? Sai mu yi voting, sai su ba da ra'ayinsu, wanda aka fi zaɓa to shi za a haƙura a yi, kowa ya haƙura a yi wannan. So wannan shine DAO ɗin, Decentralized Automation Autonomous Organizations. Sai abu na biyu shine muke ce mishi bounties and bug hunting. Za ka je, kamar ni da software developer ne, zan riƙa zuwa ina duba programming na project. Misali kamar Ethereum, zan je in riƙa duba Ethereum kullum kullum kullum. Da na gano wata matsala a cikin Ethereum da zan iya samun kuɗi da Ethereum, sai in je in gaya musu, in yi musu abin da muke ce mishi pull request a GitHub kenan. Zan yi musu pull request. Idan na musu pull request, zan gaya musu ga matsalan da na gani, ga matsalan da na gani, ga kuma yadda za a yi a yi solving ɗinta. So wannan ta dalilin wannan sai ka samu. Akwai wanda na sani a nan Kano, a cikin shekarar nan ne, ina jin Ethereum 63 kamfanin Ethereum suka bashi, saboda ya gano wata matsala a code ɗin Ethereum da zai iya ɗiban Ethereum wajen guda 1,000 da wani abu. Sai ya musu reporting, sai suka ce to shikenan, za su bashi 10% of wannan abin da za a iya stealing. So wannan ba ƙaramar hanya ba ce ba da ake samun kuɗi. Akwai wanda na sani shi ma, ina jin a Coinbase ne, amma shi ba ɗan Najeriya ba ne, ba ma ɗan Afirka ba, Bature ne, ya gano wata hanya da zai iya ɗiba duk adadin Bitcoin ɗin da yake ya ga dama, kai zai iya ɗiba Bitcoin ɗin ma da babu shi a Coinbase. Suka ba shi, ina jin wajen dala miliyan 1 ne, something like that dai. So wannan hanya ce mai kyau da za ka samu kuɗi tare da ita. So wannan kenan. Sai abu na uku shine running a cryptocurrency blog or YouTube channel. Akwai blog ko YouTube channel da za ka yi running, shi ma za ka riƙa samun kuɗi ta hanyoyi da dama. Akwai lokacin da kamfanin crypto za su zo su baka talla, su ce maka ga tallansu, ka je ka tallata musu, za su biya ka, ko a YouTube channel ɗinka ko a blog ɗinka. Future Web 3 tana da blog ɗinta, amma saboda ban da lokaci yasa bana posting abubuwa akan blog ɗin. Shi ma idan akwai wanda suke da interest kuma ba su da irin burin kurkusan nan, za su iya zuwa mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi MOU, mu yi duk abin da ya kamata, su zo mu zauna da su muna posting abubuwa tare, su ɗau wannan ɓangaren su riƙe mana, mu ci gaba da abubuwan da ya kamata da su. Duk abin da aka samu, in an samu kuɗi ko abin ya fara kawo kuɗi, mu zo mu zauna kowa a ga menene share ɗinsa da zai riƙa karɓa. So duk wannan ƙofa a buɗe take. Ni ma ina da blog nawa na crypto daban, sannan kuma muna da YouTube channel. So wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, ko na ce abu na huɗu, shine dai na ƙarshen, shine providing crypto related service. Misali kamar yanzu offering consultancy, za ka iya ka buɗe consultancy na crypto, ka ce kai kawai kana guiding mutane project wanda za su yi building token nasu, kai consultant ne. Ko kuma a'a, ka ce ka buɗe makaranta kamar yadda muka buɗe academy, ka ce kai ma za ka buɗe academy ka riƙa koyarwa, kana karɓan kuɗi daga hannun mutane suna biya for wannan koyarwa. Da irin software development, ka ce kuna haɗa token, kai smart contract developer ne, da sauransu da sauransu. Irin waɗannan abubuwan su ma suna ɗaya daga cikin hanyoyi da ake samun kuɗi a crypto. So wannan shine ƙarshen abin da muka zo na wannan topic ɗin namu na yau. Ina ga cif cif ƙarfe 11 ina jin ta yi, in ma bata ba saura minti 2 mun kawo ƙarshen wannan class ɗin, unless idan akwai masu tambaya, za su iya su yi tambayan su, amma tambayan ka dan Allah ya zama na related to wannan class ɗin ne, saboda bana so Mu wuce duk yadda 11:20 ta yi. So tambayar ka ya zama na related to class ɗin da muka yi yau ne. Sannan kuma idan mun gama wannan takardar da na rubuta wa'annan abubuwan, zan ƙudindine ta, zan tura muku link ɗinta haɗe da bidiyon nan da muka yi daga masu buƙatar ta su yi downloading. Sai dai da Turanci na rubuta ta, ba da Hausa ba. So wanda ko ba sa fahimtar Turanci, idan akwai wanda zai taimaka ya fassara ta zuwa Hausa, sai ya fassara ya turo min, sai ita ma na ƙara da ita, sai na tura wa mutane insha Allah. So amma dai ni ta Turancinta zan bayar, zan saving kuma in yi sharing, mutum zai iya downloading ɗinta, zan mayar da ita PDF, sai mutum ya je ya downloading insha Allah. So wannan shine inda muka zo ƙarshen class ɗin yau. Akwai mai tambaya? I'm so so tired. Wow, har mutum 70 yau a class ɗin. Class ɗin ya yi albarka. Akwai mai tambaya? In akwai mai tambaya ya ɗaga hannu. Na san ba za a taɓa rasa masu tambaya ba, especially class ɗin yau. It might be interested, amma kuma har yanzu ba wanda ya ɗaga hannu. To, na ga an fara ɗaga hannu, bari na fara da Oga Buhari. Shugaban ƙasa, ya ne na baka mic? Ashe ban baka mic ba. Shugaban ƙasa, talk.
Oga sir, I remain loyal.
Bayan ka haɗa mu da Tinubu?
I remain loyal, sir. Ya gari, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah oga, ya gida, ya aiki? Let me stop recording.
Okay.